Samu lokaci zan faɗaɗa magana a kansu, zan rubuta saboda 'yan uwa su amfana gaba ɗaya. So za mu shiga zuwa cikin ciwon miyagu. Lafiya akwai ta zahiri, akwai ta baɗini. Kamar yadda na gaya muku, shi fa imanin Malam Bahaushe a cikin magani ya fi yawa a cikin wannan gidan, kuma yana da ƙwarewa mai zurfi a cikin wannan gidan. Akwai cututtuka wanda su ba cututtuka ba ne daga Allah, ba cututtuka ba ne wanda yanayin zamanka a cikin duniya ko yanayin abincin da ka ci ko iskar da ka sha ko wurin da ka zauna ko faɗuwa ko wani abu ya kawo maka su. Akwai cututtuka wanda maita, kambun baka, sammu, aljanu ko iskokai suke haifar da su. Kai, mafi yawancin cututtukan da suke faruwa da mutane a wannan zamanin, za ka samu ko dai kambun bakan ko maita. Mafi yawanci yana ta yin magani a gaba mutum. So menene fahimtar Bahaushe dangane da iskokai? Iskokai sun kasu gida biyu ne a wajen Bahaushe: akwai farare, akwai baƙaƙe. Fararen iskokai a wajen Bahaushe su ne iskokai wanda suke mafi yawanci musulmai ne, kamar su Malam Alaji, kamar su Ɗan Tsoho, duk wayannan musulmai ne, kamar su Inna, duk musulmai ne wayannan. Akwai kuma baƙaƙen iskokai. Baƙaƙen iskokai su ne iskokai wanda sau da yawa suke haifar da mugun yanayi na ciwo, ciwo mai wahalan warkewa. Ayi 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 ayi, ina, iska ne mai tsaurin rai. Duk da a cikin musulman ana samun su, akan same su. Dan yanzu ko jiya lokacin da na himmaci zan yi wannan rubutun, sai aka kawo mu wata mara lafiya, shekara 10 babu haihuwa, babu ciki. An ce asibiti, an ce PCOS ne, an yi waye, an yi waye. To da na dan bata minti 5 sai na fahimci akwai iska. Da na kira iskan sai ya zo, amma iskan nan ya yi magana, saboda tsaurin rai sai da na safi kusan awa 1 a kan shi kafin ya yi magana. Sai da na zo masa ta inda baya zato kafin ya yi magana. Kuma ya yi ƙarya ya ce shi mace ne bayan namiji ne. Nan ma yadda muka shafi minti kusan 30 kafin ya amsa cewa shi namiji ne. Ya yi sunan ƙarya ya zo. So kaga wannan, in ba mutum wanda ya fahimci sha'anin iskokan ba, sai a zo ka yi ruƙiyarka ka wuce, matsala ta fi shekara 20, kullum a ta zuwa wajen mai magani a ce ba a dace ba. So akwai irin wannan iskokan, kuma akwai hanyoyin da ake bi da irin su suma. So ta wani hanyoyi iskokai suke zaluntar ɗan adam? Iskokai sukan taɓa mutum ko su shafe mutum ko su buge mutum. Misali, idan iska ta sa wa ɗan adam mantau, to ta taɓa shi ne, ba ta shafe shi ba ne, ba kuma ta buge shi ba. Ta taɓa shi ne kawai ta wuce. Yanzu misali, akwai wani iska wanda yake gaya min an kai shi wajen wani mai magani. To da ya ga mai magani ya masa naci, sai ya sa masa ciwon mantau, tunda ba zai iya taɓa shi ba, ba zai iya buge shi ba, ya fi ƙarfinsa. To sai masa busa, sai ya zama ya taɓa shi kenan. Sai ya zama yana ciwon mantuwa. In ya taso zai yi kaza ma, zai yi kaza ma, ba zai, sai ya manta. Kaga ya cutar da shi kenan. Akwai farfadiya. Shi misalin farfadiya shine misali na irin buge aljani ya buge mutum kenan. So in aljani ya sa mutum ciwon farfadiya, kun ga ya wuce matakin tabawa, ya wuce matakin shafa, ya kai matakin bugewa. So akwai hatta a namijin dare akwai wanda iskan zuwa yake taba ta ya wuce. Irin wannan sai kai tayi ai tayi ai tayi ai tayi ai, saboda shi zuwa yake, in ya taba kuma ya wuce kenan, ba ma a san inda za a gan shi ba. In ka kira shi ma, shi bai san inda yake ba, bai ma san inda zai zo ba, dan bai san ma a inda yayi wannan abu bare in an kira shi. So akwai irin wannan cases ɗin. Kusan kowane ciwo amma a ƙasar Hausa a iya cewa shafan iskoki ne. Duk da mun yi bayani akwai cututtukan Allah, amma ba shi duk da haka a imanin Bahaushe yana da imani kusan kowane ciwo da zai shafi ɗan adam iskokai ne suka Suka sabbaba wannan ciwon. Amma ya fi alaƙanta cututtuka wanda suka tsananta. Misali, zawo, ba mun ce ciwo bane da in ka ci abinci mara kyau zai iya haifar maka? To shi ba Bahaushe in ya ga zawon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to wallahi iska ne. Shi a wajen shi iska ne. Ciwon kai, ba yau da gobe gajiya yana kawo shi ba? To a wajen Bahaushe idan ciwon kan nan ya tsananta, to iska ne. Mura, yau ba shan ruwan sanyi ko ma iska haka tana kawo mura ba? To a wajen Bahaushe in muran ta ta'azzara ya iska ne. To shi maganin iskokai zai zauna ya warke. A yawanci so da yawa cututtuka da suka shafi jijiyoyi, jijiyoyin ƙwaƙwalwa, nervous kenan ko neurological za a kira su. So sun fi alaƙa da cututtukan iska a ƙasar Hausa. In fact, daga wajen masu magani da na koya, akwai wanda ya gaya mun cewa duk wani ciwo da ya shafi neurological disorders a ƙasar Hausa, to ciwon iskokai. Duk wani ciwo. Misalin cututtukan neurological disorders, a kawo guda biyar. Dakta, neurology ne diabetes?
Hauka.
Suna fama da jijiya.
Na?
Suna fama da ciwon jijiya masu diabetes in ya chronic.
In yayi chronic? Nan ba primary answer da muke so ba ne.
Ciwon hauka.
Ciwon hauka? To sai wannan ciwo? Ciwon nan aya bayyane yake.
Farfadiya.
Farfadiya na. Sai wanne?
Sambatu.
Sai mantuwa.
Na?
Mantuwa.
Sai wanne?
Rashin natsuwa.
Rashin natsuwa. Sai mene? Sai wanne?
Faɗuwan gaba.
Faduwan gaba neurological disorder ne, daktoci? Ka san duk tare da ku muke karatu nan. Eh? Rashin bacci. So duka wannan cututtuka, Dukka wa'innan cututtuka a wajen Bahaushe in za ka kwana 100 kana shan magani wai da sunan magani, ba za a warke ba.
Yawan ciwon baya.
Maganin iskokai ne, shine kawai za a yi a warke. Sannan cututtukan annoba kamar sankarau, baƙon dauro, ƙyanda, duka wa'innan shi Bahaushe yana ɗaukan su cewa ina irin yadda 'yan bindiga suke shigowa gari su yi ta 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 su wuce. To shi kamar haka aljanu suke shigowa su yi iskancin su su wuce, shi yake kawo wa'innan cututtuka. Duk da cewa wa'innan cututtuka ya fahimce su nau'ika ne na sanyi a can cututtuka na yau da gobe, to amma kuma still yana alaƙanta su da wannan sha'ani. To su ma akwai yanayi da yake bi kuma ya magance su, kaga an samu maganin dandana. Amma cututtuka kamar su makanta, kuturta, kurmanci, bebanci, duk ciwon iskokai ne a wajen Bahaushe. Duk ciwon iskokai ne. Kuma ni ɗin nan na fara gamsuwa, ko in ce na gamsu, dan na karanta bincike na Professor Hambali Jinju, inda yake cewa yana ƙaramin yaro mahaifinsa ya gayyato wani mai magani ƙauyensu a Nijar. Mai maganin nan duk wani makaho da yake ƙauyensu da aka zo masa da shi sai da ya warkar da shi. Professor Jinju sanannen mutum ne, dan ya koyar a jami'ar Ahmadu Bello, alaikum salam. Ya koyar a jami'ar Ahmadu Bello. Sanannen mutum ne, to marubuci ne wanda ya kai matsayin professor, wanda kuma professors na farko na gaskiya, ba ma irin na yanzu ba. Ya yi rubutu mai faɗi akan haka. So kaga in ka zauna ka ce ciwo ne na yau da gobe za a zo makanta a warkar haka, ba ciwon iskokai ba ne, to abin zai fi cakuɗa maka ƙwaƙwalwa fiye da in aka ce ciwon iska ne, sai ka fi samun natsuwa, yes, iska ne shine ma yasa aka warke. So amma kaga kai co ina wa'annan, ina wanda suke da wannan lakanin na magance cututtukan makanta yanzu a ƙasar Hausa? Eh? To ni dai ban ga ko ɗaya ba har yanzu da ido.
Ni ban ga ko ɗaya ba har yanzu.
Wani ma sai dai ya bayar a makance gaba ɗaya.
Na?
Na ce wani ma sai dai ya bayar a makance gaba ɗaya.
A makancan ba? Wanda kuma wallahi a ƙasar Hausa akwai maganin makanta, mutum ya dawo ya makance, akwai magani a ƙasar Hausa da mutum zai amfani da shi ya dawo yana gani. So ya rage namu mu zabara da bincike mu gano wannan lakanin, amma akwai shi.
Tunda wani lafiyar
Amma akwai shi ƙwarai.
Sai ya daina.
Ya rage namu mu zabura da bincike a gano kuturta wannan ko maganinta iska ne a ƙasar Hausa fa, amma bai domin muna yin karatu ne akan fahimtar dabarar magani a ƙasar Hausa, saboda kar wani ya je ya tsinkayi wani magana ya zaci cewa ko ba mu san abin da ɓangarorin ilimi suka faɗa ba ne. Yauwa, nan muna yin iya abin da ya shafi fahimtar Bahaushe a cikin magani. So akwai ɗaya daga cikin iskokai da Bahaushe ya fi sani. Wannan iska ita ce inna. Bahaushe ya san inna ciki da bai. In dai kai mai magani ne na ƙasar Hausa, to ka san inna, ka kuma san yadda take. Ita ce kuma ake ce ma wa Bafulatana. Na san kun san Bafulatana, ana ko da baka taɓa yin harka da ita ba za ka ji an ce Bafulatana, Bafulatana ko? To Bafulatana ita ce inna. So za mu ɗan ambaci wasu iskokai kamar guda 15 ko 10 wanda Bahaushe ya san su sani mai zurfi, kuma ya san yadda yake yin mu'amala da su, mu'amala wanda in wanda ya san su ne ya zo dandanan za a yi mu'amala da su a wuce. Misali inna. Ita inna tana haifar da cututtuka na lalacewar gaɓoɓi, shanyewar ɓarin jiki. Kaga mutum mai paralyze. A fahimtar mai maganin ƙasar Hausa, inna ce ta shafe shi. So akwai hanyoyi da za a yi mu'amala da ita kuma kaga an samu waraka. Innar kala-kala ce. A cikin nau'in inna akwai uwar gona. Ita kuma wannan innar ita ce take haifar da kumburi, musamman na ciki, ciki ya kwajaja. Ita ma akwai hanyoyi da su masu maganin ƙasar Hausa suke bi su yi mu'amala da wannan kuma a magance matsalar. Akwai dankwaɗan Musa. An san wannan iskan ai? Eh? So shi wannan iskan shine yake haifar da ciwon ciki da sauran cututtukan ciki. To su masu maganin sun san hanyoyin da suke bi da shi, ciwon ciki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sun san inda suke bi a magance wannan matsalar. Akwai iska gajere, wannan kuwa sananne ne na san. Shi ne wasu suke cewa baba mai dawa. Mai dawa shi yana yin harbi ne a daji, raunuka daban-daban yake haifarwa. Ko a ina zai iya haifar da ciwo, a ƙirji ne, a koda ne, a hanta ne, a ƙwaƙwalwa ne, ko ina shi a jikin mutum zai iya haifar da ciwo. Ko a ina yana iya haifar da rashin lafiya. Sannan akwai gajimare, wanda suke ce masa masharuwa ko mai shan ruwa. Shi ma yana iya haifar da cututtuka a ko'ina a jikin mutum. Sannan yakan haifar da ciwon ciki, ciwon hauka da zubar jini ta hanci. Wannan iska yana ɗaya daga cikin iskokai da mayu suke amfani da shi. Shi gajimaren nan yana ɗaya daga cikin iska da mayu suke amfani da shi. Sannan akwai yaya. Shi yakan haifar da cututtuka na ƙuraje musamman a jikin yara, da ƙaiƙayi da susa. Susa, mutum ya ce maka ya kwasa sama da shekara 5, duk maganin da zai yi ya yi akan susan nan, susan nan ta ƙi tafiya. Ko wannan ƙaiƙayin nashi shi fa ya fi shekara 5. Ya yi maganin, ya yi maganin. To a dai bincika a ga menene yake damun shi. Akwai mai dariya. Shi wannan mai dariya yana haifar da ciwon hauka wanda ke bayyana ta hanyar dariya mai yawa. Ko yaushe ka ga mutum dariya, ko akwai mata da yawa suna fama da wannan matsalar. Aka ga ko yaushe mace dariya kyal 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 kyal, abin dariya da abin da ba dariya ba kyal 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 kyal. To lalle a yi a taimaka a bata taimakon gaggawa kafin wannan iskan ya rinjaye ta, dan zai haukata ta. Akwai Malam Alhaji. Malam Alhaji kam sanannen aljani ne a ƙasar Hausa. Bai ƙyale mai aikin alheri ba bare mai aikin sharri. Shi ko aikin alheri kake baka tsira daga sharrin Malam Alhaji ba, sai wanda Allah ya tsare.
Kai ko karatun Kur'ani kake. Dan shi Malam Alhaji ya haukata makaranta Alkur'ani da yawa a ƙasar Hausa. Sai ka ga mutum kawai ya zabara ko ina karatu, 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 ya haukata shi. Sannan yakan kawo ciwon tari, yana ɗaya daga cikin manyan cututtukan da yake haifarwa. Sannan akwai ɗan tsoho, baba tsoho, baba mai gemu kenan. Wannan shi yana haifar da tari. Wannan yana haifar da tari. Wannan ni baba tsoho ba na yin sati 2 ban gan shi ba. Sannan akwai kunau, wanda shi yakan kawo ciwon ciki da raɗaɗin yankin ciki. Shi wannan iska shi ne ya fi tasiri da wannan cututtuka a ƙasar Hausa. Sannan akwai kuturu, wanda shi kuma yakan haifar da ciwon kuturta. Sannan akwai kurma, wanda yake haifar da cututtukan kurumta. Sannan akwai bebe, wanda yake haifar da bebantaka. Sannan akwai makaho, wanda yake haifar da matsalolin gani, ido ko makanta. Wannan iskan dai, kamar yadda na yi ƙoƙari in zabarar da 'yan uwa, yana da kyau a zurfafa tambaya da bincike, ko Allah zai sa a gano masanin wannan asirin wannan iskan makahon nan. Don mu dai yanzu ban same shi ba, amma lallai aka same shi za a samu alherai masu yawa, kuma za a taimaki al'umma da yawa. Amma tabbas ilimin ya yi nisa daga masu magani sosai. Sannan akwai ɗan galadima, shi ma wannan na san sananne ne. Ko da baka harkan iskokai, lalle za ka taɓa ji an ce iska ɗan galadima, haka ne ko? Ɗan galadima. So ɗan galadima yana haifar da cututtuka daban-daban shi ma a cikin jikin mutum, domin shi ma basarake ne. Kamar yadda baba tsoho basarake ne, Malam Alhaji basarake ne. So ɗan galadima shi ma yana haifar da cututtuka daban-daban a jikin mutum, har da sha'awar yawon duniya. Kawai ka ga mutum shi yana son ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Sannan ɗan galadima yakan zo da sunaye daban-daban. Yakan zo da su, ya ce maka sunansa Daniel. In ya zo maka da wannan Daniel ɗin, wallahi ka yi da gaske. Sai ka yi da gaske. A ƙarƙashin nan zan ba da wata fa'ida wanda insha Allahu in aka samu iska irin mai tsaurin rai irin wannan bawan Allah, so zai tsoratar da kai, zai firgita ka, zai maka waye, zai maka waye. So abin da ake so mutum ya riƙa shine ya fara karanta Suratul Baqara, duk aya ya yi kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duk aya ka yi ta kai kiran sallah. Allah zai cire maka fargaban shi kuma za ka fi ƙarfin sa. Wannan sirri da na baku, in kun riƙe shi, wata ran zai muku amfani. Don wannan sirri ne da ni da kaina na tsinci kaina a cikin yanayin buƙatar amfani da shi, Allah ya sanar da ni shi kuma na yi amfani da shi na samu biyan buƙata. Sannan akwai kure. Shi kure so da yawa wannan matsanancin ciwon kan shi ne yake sabbaba shi. Sannan akwai sarkin rafi. Sarkin rafi shi ma yana da alaƙa da haifar da cututtuka daban-daban. Sannan yana haifar da ciwon hauka, ciwon ƙirji, kamar su asma da sauransu. Duk sarkin rafi yana da alaƙa da wayannan cututtuka. Sannan yana haifar da fitsarin kwance. Kaga yarinya ta kai shekara 20 tana fitsarin kwance. Kaga saurayi ya kai shekara 25 yana fitsarin kwance. So wannan yana da alaƙa da wannan iska na sarkin rafi. Sannan akwai ɗan uda. Wannan ɗan udan sai dai Allah ya shirye shi. Shi ne kuma suke ce mawa sarki Fulani. Shi ne asalin iska da ake amfani da shi a ƙasar Hausa wajen haukata mutane. In dai ya karɓa aiki kuma sai ya yi. Musamman irin wanda mai shi ke yawo ko ɓata, ya shiga daji ko mutum ya bar gari ya tafi A rasa inda mutum yake, ya haukace, ya lalace. To wannan iskar Bafulatanin nan, a riƙa neman tsarin Allah da wannan iska. Lalle wannan iska Allah ya ƙara tsare mu da shi. To babban makami kuma da addinin Musulunci ya koyar